Wata jam'iyya da kuke hamayya da ita misali.
Wallahi.
Tunda magana ce ta dole idan ka tara mutum ɗaya, biyu, uku, zaka iya samun wanda yake ba ɓata gari ko kuma ba ƙudur ba kyakkyawan niyya ce da shi a zuciyarsa ba.
Wallahi bana hamayya da gwamnatin jihar Kano, domin na san ina birin ike bare romansa. Gwamnatin da ni ina ganin ba wata gwamnati ce ba, gwamnatin da take da reshe yanda ka san ya sunan tsuntsun nan wanda yake gida a gefen sille, yake gida a gefen reshe, kabarai. Wannan gwamnatin inda ka san gidan kabarai haka take, sai surutun wofi, sai farofaganda da ƙarya da cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, amma aiki na miliyan 50 wanda zaka ce gashi an kaddamar da shi an yi, babu shi a jihar Kano.
Baka dai gani ba.
A'a, babu shi.
Kalal
Babu shi. Wannan dan malalan da aka yi na wannan daidai wajen menene Ado Bayero Mall shine aiki, saboda abin kunya wai gwamna ya zo ina buɗe. A lokacin Malam Ibrahim Shekarau kansila ne zai wannan aikin, saboda ina samun kuɗin sa dare.
Wancan gadojin mulmula mulmula da ake mulmula.
To ai ba gama ba, zancen banza ne.
Amma dai an fara.
Alhaji. A ko an fara, ai wannan kai dai in ana cin ɓaure bari tonan cikinsa. Ai sun san mai dalilin da suka yi wannan, sun san mutane ba sa buƙatar wannan. Lokacin da suka bar mutane babu ruwan sha, lokacin da suka bar 'ya'yan mutane sun zama 'yan garuwa, maza sun zama 'yan garuwa, mata sun zama 'yan garuwa, yara sun zama 'yan garuwa. Kullun ƙarya ake, kuma duk wata muna zargin sai an fitar da kuɗin alimin. Ina ruwan yake? Zancen banza ne, zancen wofi na wannan gwamnatin Kwankwasiyyar. Ina ruwan yake? Washe raba daga ruwa wai, amma saboda farofaganda irin ta wannan gwamnati sai ga ana cewa ruwa ya samu a Kano, saboda rashin tsoron Allah, saboda rashin kunya, sun mai da mutane sakarkaru.
Gidanka akwai famfon reka ne?
To ni da Allah ya rufa min asiri, tunda Allah ya wadata na yi boreholes.
To ai shi yasa ba za ka sami ruwan ko babu ba.
Ka fahimta? Ai a unguwa ai akwai gidan talakawa, Alhaji. A cikin gari fa nake, ba a ƙauye nake ba, ballanta naka ce ga su nan ma wani famfon sun mai an mai da shi turke na ɗaura awakai. Ina ruwan yake? Zancen banza, zancen wofi, propaganda ta gwamnatin nan.
Unguwarku kuma sai ka ce
A unguwar kowa babu ruwa. Ni dai na san bakin kasuwa duk ɗan da ice ina samun ruwa, ƙarya ike yi. Sai propaganda ta gwamnatin nan. Ko muna zargin kullum sai an fitar da kuɗin aliman da yawa, gashi kuma babu ruwan, sai zancen banza. An yi odar inji, an yi menene. Haka nan suke ruɗan mutane. Kasan sun iya ƙarya, sun iya propaganda a siyasa. Yanzu wannan propaganda da suka yi cewa Aminu Ado an tara yan daba da sauransu, duk zancen banza ne. Amma gashi gwamna ya zo dan ya a amince da shi, kurakuran da ike amince, ai ba za a taɓa mance da kurakuran da kai ba, domin gwamnatin ba ta zo da alheri ba. Gwamnatin da ta zo da rusu har yana cewa za a komo da tattalin arzikin jihar Kano. Wane ku da kuka lalata tattalin arzikin jihar Kano, kuka rushe rumfuna, kuka rushe shaguna, kuka rushe daula, kuka rushe filin sukuwa, ku zo ku yi wa mutane wani zancen wofi, ku ce wai za a yi wani tattalin arziki, bayan ku kuka karya mana tattalin arzikin, da kai da mai gidanka jagora, ku kuka karya mana tattalin arzikin jihar Kano. Yanzu kuma ka zo kana mutane hira kana cewa wai za a gumbara kasuwanci. Ku kun san kasuwanci ne? Ba ku san noma ba, ba ku san kasuwanci ba. Shi yasa dukkan ku babu wannan isan darajar noma, dukkan ku babu wannan isan darajar kasuwanci.
Duk matakan da ake ɗauka na yadda za a ciyar da harkar kasuwancin gaba baka iya gani ba kenan.
A'a, ai sun rusa ta. Yanzu kasuwanci a Kano, wallahi idan an samu mai kishin jihar Kano, watakila nan da shekara 5 ko 6 tattalin arzikinmu ya komo. Har yana cewa wai da ana zuwa Kano, ana zuwa ana sayan kaya, amma yanzu Kano sai dai ta je ta sayo. Su waye suka lalata mana? Da idan ka je wannan masallacin idin, zaka ga lodi ake tun daga ƙarfe 12 na dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, sai ka samu mota sama da 50, motar da za ta tafi Kamaru, wacce za ta tafi Nijar, wacce za ta tafi Mali, wacce za ta tafi cikin gida Adamawa, Maiduguri, Yobe, Taraba. Haka za ka ga motoci Gombe da sauransu, amma yanzu babu. Suwaye suka lalata kasuwancin? Suka sa 'ya'yan mutane suka zama ɓarayi, suka karya musu arziki, wasu yanzu sun zama marata. A ce gwamnati duk abin da ta sa a gaba, gwamnatin Kwankwasiya ta ce wai sai ta ga bayan mutane. Ku kuka halarci mutane, kun ce sai kun ga bayan malamai, kun ci musu mutunci, kun ci 'yan kasuwa mutunci, kun ci wa sarakuna mutunci, kun rage mutuncin sarakuna. Kuma yanzu ku zo kuna wani zance. Yanzu kun zo kun kirkiro wasu sarakuna, waɗannan sarakunan da ba su da wani kwarjini.
Ba wannan ike son su. Haka wani mutum ya mun, to kai komanda, yanzu ai gashi an hakimin Bunkure an mai da shi sarkin Rano. Ce ba abin da imin zafi da wani hakimin Bunkure da wani sarkin Rano. Ina ruwana da wani sarkin Rano? Ni wannan aka sauke, wannan aka sauke shi nake so, amma ba na son wannan hakimin Bunkure.
Shine nace yankin
Ije can, ije can ya karata da sarauta, kuma sai mun cire shi da yadda Allah subhanahu wataala. Ba dama ma ta zo mana da yadda Allah. Ba shari'a ba, kowa ba kan tsarin doka yake ba. Shari'a za ta ba mu nasara. Ado shine Aminu Ado shine cikakken sarkin Kano. Amma wannan sarkin Kwankwasiya, ai da yadda Allah za ta yi hukunci mai kyau. Bari in gaya maka gaskiya, kuma waɗannan sarakunan za su ɗanɗana kuɗin, sai mun cire su. Wallahi yanda ka san albasa ka dasa ta, ka cire ta, ka bincike ta, haka za mu bincike waɗannan sarakunan.
Rawa kuke da bazar al'umma bane ba?
A to, al'umma ai ba sa son su. Wallahi ƙarya, ƙarya ne, ƙarya ne. Ko wannan sarkin da suka kulle shi ya zama gidan sarautar nan ne kamar sijin ɗinsa, baya iya fita. Wallahi tallahi ko shi sai mun cire shi, shari'a ce za ta cire shi. Ba za mu yarda da wannan sakarcin ba. Ga waɗanda al'umma suke so, su zo su ce wai sun naɗa wasu. To ku je ku naɗa, ku saurari duk wannan icila don kuturu, wallahi sai ya masa aski. Abin da al'umma suke so kuka ce ba kwa so, sai abin da kuke so, ba za ku dawoma akan mulki ba. Kuma na tabbata falan ɗaya za ku yi da ƙarfin ikon Allah subhanahu wata'ala.